وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a wannan shiri naku mai farin jini, Ni da Iyalina, shirin da kuka daɗe kuna jiran wato zango-zango na wannan shiri. Yau dai Allah subhanahu ta'ala ya sa mun haɗu da ɗaya daga cikin malamanmu wanda zai ba mu wato gudunmawa wannan wato fage, shine Malam Magaji Falalu Zarewa. Algafta malam, barka da zuwa wannan shiri.
Ala Hamza, barka ka dai.
To malam, an daɗe fa ana jiran yaushe ne wato waɗannan shirye-shirye za su ci gaba da zuwa, amma dai in Allah da za ka wanke mana, za ka share mana wannan hawayen Allah ya.
To Allah ya ba mu sa, Allah ya mana taimako baki ɗaya insha Allah.
To insha Allah bi iznillahi. Masu kallon mu, yau muna tare da maudu'i mai muhimmanci ƙwarai da gaske, wato maudu'i wanda zai inganta rayuwa ta wato mai gida da iyalinsa, shine sa bakin iyaye da tasirinsa wajen ingantar rayuwar aure. Sa bakin iyaye da kuma tasirin haka wajen inganta rayuwar aure ko kuma akasin haka. To malam, ka ji maudu'in mu. Kafin mu shiga maudu'in kai tsaye, shi rayuwar aure wato asali a ciki shine zama na jin daɗi, zama na kwanciyar hankali.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kafin ma a zo kan cewa iyaye za su sa baki ko ba za su sa baki ba, wace gabatarwa za ka yi mana akan wato jin daɗi asali a rayuwar aure shine a zauna lafiya ba tare da samun wasu matsaloli ba?
Wannan haka ne. Mumtaz. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka Malam Hamza da masu kallon mu gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi.
Dangane da kusan matashi da ka nemi mu yi, wato kowa ya sani cewa alaƙa ta auratayya tana ɗaya daga cikin mafiya muhimmancin alaƙoƙin da suke tsakanin 'yan adam. Domin da wannan alaƙan ne manufa ta yaɗuwar al'umma da Allah ya ce wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'a take faruwa. Alaƙa ta zamantakewa aure ita ce take tabbatar da wannan manufar ta halittar 'yan adam, daga ciki shine yaɗuwa a ban ƙasa.
I'marul kaun.
I'marul kaun, rayar da duniya gaba ɗaya. Ta yadda idan babu alaƙar aure, to har yanzu ba mu ji wata alaƙa ta zinace-zinace ko wata alaƙa ta auren mutu'a ko wata alaƙa ta waye ta iya ba da natijar da alaƙar aure take bayarwa ba.
Gaskiya.
Wannan ya tabbatar maka da cewa alaƙar aure alaƙa ce mai muhimmanci.
Gaskiya.
Muhimmancinta a gurin shari'ar musulunci shine ya sa shari'ar musulunci ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tattaro mata dukkan abin da zai tallafa, zai taimaka don samun zaman lafiya da kwanciyar hankali ga waɗanda suke su ne ma'aurata.
Gaskiya.
Saboda me? Saboda zaman lafiyar ma'aurata yana da wato sakamako mai girman gaske wajen wato samar da natija, shine zuriya ta gari.
Haka. Sakamako mai kyau shine a samu 'ya'ya na gari.
Sakamako mai kyau, a samu 'ya'ya nagartattu, a samu wato al'umma natsatsiya wadda za ta zama natsatsiya a tunaninta, natsatsiya a dukkan al'amuranta, wadda za ta tallafa wa kanta ta fuskar abin da tabbatar da abin da Allah ya halicce ta dan shi, da kuma tabbatar da abin da ya kamata a ce ta gina rayuwarta a kai.
Haka. Gaskiya ne. Gaskiya.
So idan ka kalli wannan ɓangaren ko a wannan ɓangaren ba tare da aya da hadisi ba, Malam Hamza, za ka tabbatar da cewa lallai rayuwar aure, muhimmancin da ke cikin zaman lafiya a rayuwar aure ya wuce misali. Domin in babu wannan, ba yadda za a yi namiji ya iya samun kwanciyar hankali da zai ma kusanci mace, ko ya ɗauke mata wasu wahalhalinta, ko ya yi mata dukkan irin abubuwan da rayuwar auren take haifarwa a yi, take tilastawa a yi.
Haka take tilastawa a yi. Gaskiya.
Yawwa.
In dai ba zaman lafiya, babu yanda za a yi mutum ya sauke nauyin da.
Babu yadda za a yi, babu yadda za a yi.
Ko ita matar ta sauke nauyinta ko kuma shi miji ya sauke.
Ko ita mumtaz, ko shi miji ya sauke nauyinsa.
Mm.
To balantana idan ka koma, Malam Hamza, ka kalli faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha.
Haka.
Ma'ana Allah ya ce yana ɗaya daga cikin dalilai da suke tabbatar da allantakar Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine halittar mata da ya yi daga maza.
Mm.
Wannan Allah yana nuni ne zuwa game babanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wanda daga jikinsa ya halicci Sayyidatina Hawwa. Allah yake cewa Allah ya yi haka ne litaskunu ilaiha, don ku samu ɗebe kewa, ku samu kwanciyar hankali, ku samu nutsuwa, ilaiha, zuwa ga waɗannan wato mata ɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta muku. Idan ka koma cikin tafsiran malamai dangane da wannan kalmar litaskunu ilaiha, za ka sha mamaki, Malam Hamza, dangane da abubuwan da malamai suka faɗa.
Mm. Mm. Haka.
Yanzu misali a gabana akwai mai tafsirin Ruhul Bayan da Ismail bin wane ne, yake cewa ai litamilu ila tilkal azwaj, abinda Allah yake nufi da litaskunu ilaiha shine dan ku karkata.
Na'am. Mm. Mm. Ruhul Bayan kamar na Alusi.
Na Alusi kenan ko?
Mm. Mm.
Yawwa, yake cewa don ku karkata izuwa me? Izuwa waɗannan matan naku, wa ta'lifu biha, ku saki jiki da su, ku saba da su.
Mm.
Fa innal mujanasata min dawa'i at-tadamun.
Haka.
Misali yake cewa saboda tarayya da cuɗanya yana ɗaya daga cikin abin da ake samun dunkulewa waje ɗaya, wa ta'aruf, da kuma sanin juna, kama annal mukhalafata min asbab at-tafarruq wal mukhalafa.
Mm. Haka. Haka. Haka.
Ice kamar yadda saɓani ko rabuwa take jawo saɓani, take jawo kuma rashin jituwa.
Rabuwar. Mm. Haka. Gaskiya ne.
Wannan kenan. Idan ka koma wurin tafsirin Sha'arawi, Malam Sha'arawi yana da maganganu masu kyau akan wannan maganar, Malam Hamza.
Mm. Haka.
Na ɗaya, farkon abin da yake faɗa, yake cewa idan ka ɗauki kalma as-sakan ila shay, yake cewa ma'ana aka ce a larabci uskun ila shay, to wata kalma ce da take kishiyantar motsi.
Mm. Eh.
Ma'ana as-sakan shine ya ce abin da ake nufi da ita hudu'i, ma'ana natsuwa da guri ya ɗif, ya yi shiru, ya yi tsit.
Mm. Kishiyarsa yana abu yana motsi.
Kishiyarsa shine hayaniya da motsi.
Mm.
Yana so ya fito maka kalmar dan da wannan gaban ma ya faɗe ta ne a gurin da Allah yake cewa wa ya Adamu kun anta wa zawjukal janna.
Haka.
Yace mutane su fahimci abin da Allah yake nufi. Kuma in ka kalla aljanna menene?
Waje ne na kwanciyar hankali.
Hankali da natsuwa, ba hayaniya, ba ta da jijiyar wuya, duk wani ihu da waye da sauransu babu.
Gaskiya. Ƙwarai da gaske. Ai ƙwarai da gaske. Duk wata wahala babu. Kwanciyar hankali ne tutur.
Kwanciyar hankali ne tatar da natsuwa.
Haka.
Shi yasa ya ce abu biyun nan in ba a same su a duk gurin da yake sunan shi sakan, in baka samu hudu'i da alitmi'inan, ma'ana kwanciyar hankali da natsuwa, in baka same su ba, to wannan gurin ba sunan shi sakan ba.
Eh. Wato misali gida da mutum zai zauna.
Shine yawwa,
Idan ya zama ba zai nutsu a ciki ba.
ba sakan ba ne ba, ba sakan ba ne ba.
Ba sakani ba. In ya zama ba zai samu kwanciyar hankali a ciki ba.
Eh, domin ai ko a Hausa me bambancin shi da titi?
Shi ba
An ma Hausawa mukan ce idan hayaniya ta yawa a guri, da Allah kuma da shiru, sai ka ce muna titi.
gaskiya ne.
Kaga kenan duk gurin da aka ce yanzu a killace yake, abin da ake expecting a samu shine me?
Eh. Nutsuwa.
Natsuwa da kwanciyar hankali, rashin hayaniya, ta yadda mutum hankalinsa zai dawo jikinsa, ko daga rana ya fito yana shigowa gurin ya ji wata raha ta shigo.
Haka. Haka. Eh. Wato kaman kana so ka ce shi Sha'rawi yana so ya kwatanta yanda aljanna ake zaune a nutsu, a samu nutsuwa, to fa haka ya kamata mutum ya samu nutsuwa da iyalansa.
Eh, yawwa, haka ya kamata. Ai ya ma nassanta yake cewa wato idan muka kalli wannan ayar, yake cewa muka kalli rayuwar aure, Allah ya yi wani raba daidai ne na adalci.
Mm. Eh. Haka. Mm.
Haka yake faɗa da larabci.
Haka.
Yake cewa raba daidai Allah ya yi na adalci, inna rajula alaihi mas'uliyatin ko mas'uliyatun naqiduha Taqtadhiha tabi'atuhu ka rajul.
Mm. Haka.
Yace namiji akwai wasu nauye-nauye da suka hau kansa wanda ɗabi'arsa ta namiji take farlanta haka.
Mm. Haka.
Yace wal mar'atu alaiha mas'uliyatun tuhattimuha tabi'atuha. Ice ita ma mace akwai wasu ɗabi'o'i wanda ɗabi'arta, wasu nauye-nauye wanda ɗabi'arta suke wajabta a samu a tare da ita ka unsa a matsayinta na mace.
Gaskiya. Gaskiya.
Ma'ana yadda Allah ya raba halittar, to haka ya raba nauye-nauyen da suke kanmu.
Mm. Gaskiya.
Me natijar? Ya ce war rajulu mutalabun bil kadhi was sa'i min ajli al infaq.
Mm.
Yace namiji abin da ake nema daga gurinsa shine ya fita, ya zabura, ya ɗau ruwa, ya ɗau iska, ya ɗau rana, ya ɗau haɗarin titin mota, ya ɗau waye, don ya samar wa da mace kwanciyar hankali.
Ta wannan ɓangaren.
Wannan ɓangaren ya ɗauke mata abinci, ya ɗauke mata makwanci, ya ɗauke mata sutura, ya ɗauke mata duk wata damuwarta.
Haka. Sutura.
Wannan aikin namiji ne.
Haka.
Ya ce wal mar'atu, ita kuma mace, mutalabatun bi an tuwaffira lirrajuli albaytal munasib.
Mm.
Abin da ake nema a gurinta shine ta samar wa da namiji conducive atmosphere.
Sakan. Masha Allah. To, na'am, na'am.
Ta samar wa da namiji mai wato yanayi mai kyau wanda mai liyaskuna ilaiha.
Haka. Mai kyau. Mai kwanciyar hankali. Haka.
Kaji mahallin shahid.
Mm.
Wanda namiji zai koma zuwa gare ta, ya'udu min muhimmatihi fil haya, bayan ya dawo daga waɗancan wahalhalu da zafin rana da waye, sai yake cewa wa zalika qawluhu ta'ala wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha.
Haka. Daga wancan zafin rana da zafin magana sai ya dawo ya samu nutsuwa. Haka. Gaskiya ne.
Kaga kenan me ake so a samar?
Mm.
Ana so a samar da natsuwa da kwanciyar hankali.
Mm. Haka.
A wani gurin yake cewa wal mar'atu, abin da yake kan mace shine alai.
Mm. Malam, za ka zo kai mana bayanin shigowar iyaye dai.
Zan shigo, zan zo yi bayani Malam Hamza.
Yawwa.
Ina so ne na kawo mana cewa muhimmancin samun kwanciyar hankali ɗin da kai tambaya akai.
Mm. Haka. Yawwa, wadda na Mm.
Yawwa. Sai ce wal mar'atu alaiha an tuhayyi lahu husnul iqama, husnul iqama, tuhayyi lirrajul husnul iqama.
Na'am. Ya dawo ya samu gida lafiya lau.
Lafiya lau, ba wata hayaniya, duk wahalar da ya ɗebo yana shigowa gidan ya ji ta tafi.
Haka. Yawwa. Yawwa.
Ya ce wa jamalul ishra, ta samar da me?
Haka.
Jamalul ishra shine kyakkyawan zamantakewa, wa hanan, ta nuna masa tausayi, wa atfil mu'amala, da kuma tattausar mu'amala.
Mm. Zamantakewa. Na'am. Mm. Tausayi. Haka. Mu'amala. Haka.
Malam Hamza maganganun shi suna da yawa, amma dai aƙallu shai yake cewa a ƙarshen abin da zan faɗa ba don ya ƙare ba maganganunsa da na ƙalto, ice wa sakan, ice abin da ake nufi da sakan shine kalmar sakan da Allah ya ce litaskunu ilaiha.
Eh. Eh. Eh.
Ice qad yakunu madiyan, zai iya zama abu ne da kake gani, kalbait, kamar gida ginanne zai zama ana kiran shi sakan.
Haka. Mm. Haka.
Ice wa huwa sakanul qalib, ice gida wanda dai muke gani wanda zaka shiga ka fito ka zauna.
Haka.
Ice wa qad yakunu ma'anawiyan, amma mu sani sakan ma'ana gida zai iya zama me? Zai iya zama wanda ba iya ganin sa ake ba.
Wanda ba a iya ganin shi.
Ice qala ta'ala fi haqqil azwaj litaskunu ilaiha, sai ce fazzawjatu sakanun ma'anawiyyun li zawjiha wa hadha yusammunahu saknul qalb. Yace saboda haka mace ita ce mazauni na namiji wanda ba iya ganinsa ake da ida ba, ko a taɓa shi ko a shinshine shi ko a waye,
Kaman ka ce shi ne wani gida da namiji yake shiga wanda ba ganinsa ake ba.
ba ganinsa ake ba.
Haka.
Mace ita ce wannan, ita ce yawwa, ita ce za ta suturta shi, ta ɗebe shi, ta komai nashi.
Ita ce suturar shi, za ta suturta shi.
Saboda haka Malam Hamza, banda wannan Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna.
Lahu. Mm.
Da Allah yake magana da maza da mata, yace ku maza mata tufafinku ne, ku ma mata maza tufafinku ne.
Haka. Haka.
To a nan ma ina gaya maka shine malaman tafsiri sun yi maganganu a nan ma cewa me ake nufi da wannan maganar hunna libasun lakum Wa antum libasun lahunna.
Mm. Mm.
Ka gane ko?
Na'am.
Shine Malam Hamza, wasu malaman kamar yadda At-Tabari ya kawo rahmatullahi alai, yake cewa wasu malaman suka ce abin da ake nufi hunna lihafun lakum, mata mayafinku ne.
Na'am. Mm.
Dan Allah idan mutum ya shiga mayafi ana jin sanyi ya yake ji.
Wai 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 wai, ai shikenan zance ya
Ya ce wa antum lihafun lahunna, kuma mayafansu ne.
Gaskiya ne.
Kaga ga sutura, ga kuma me, ga kwanciyar hankali, ga natsuwa,
Ƙwarai, ƙwarai da gaske. Ga kuma kare wahala, kare sanyi da kare, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
ga kare wahala, kare sanyi wanda zai iya cutar da kai, zai iya cutar da mutum.
Gaskiya ne, da iska da duk wasu abubuwa ma, da ƙura da abubuwa da yawa.
Yawwa, mumtaz. Shine sai ce wal wajhul akhar, wata fuskar ta daban da malamai suka faɗa suka ce an yakuna ja'ala kulla wahidin minhuma li sahibihi libasan li'annahu sakanun lahu.
Mm.
Kaga an koma can.
An koma wancan gidan.
Ice wasu malaman suka ce akwai wata fuskar ta daban da zaka iya fassara wannan ayar, shine Allah ya sanya mace ta zama natsuwa ce ga namiji, namiji ma natsuwa ne ga mace.
Haka shine ma'anar libas, nutsuwa.
Shine ma'anar libas, natsuwa.
Mm.
Yace ya'ani bidhalika sakanan taskununa fihi wa kadhalika zawjatu rajuli sakanuhu yaskunu ilaiha.
Mm. Mm.
Sai kafa hujja da waccan ayar da Allah ya ce litaskunu ilaiha.
Haka.
Yace saboda haka mace ma kamar gida ce ta namiji wanda zai zo ya zauna don ya samu natsuwa.
Haka.
Banda wannan sai ke cewa Mujahid, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama, yana cewa yuqalu lima satara shay'a wa warahu an ibsarin nazirina ilaihi huwa libasuhu. Yace akan ce da akan faɗi wata magana, ma'ana idan abu ya zo ya lulluɓe wani abu ya ɓoye shi, to shi ma akan ce masa ne, akan kira shi da libas.
Mm. Haka. Waja'alna al-laila libasa.
Waje allan laila libasa. Saboda me?
Haka.
Dare ya zo ya lulluɓe yini, sai Allah ya kira shi da libas, kamar tufa ne.
Haka. Haka.
Sai ya ce faja'izun an yakuna qila, ice saboda haka ya halatta a ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, bi ma'ana anna kulla wahidin minkum sitrun li sahibihi.
Mm. Haka.
Ice saboda haka ya halatta a ce kowanne ɗaya cikin ma'aurata sutura ne game Yawwa, me yasa na kawo waɗannan ayoyin, Malam Hamza?
Mm. Sutura ne ga ɗan uwan abokin zamansa. Haka. Mm.
Saboda mu san wato girman al'amarin zaman lafiya da kuma nuna cewa mace suturar namiji ce, kar ta sake ta yaga wannan suturar tashi.
Zaman lafiya. Haka. Haka.
Idan ta yaga shine za ta ba da damar wani ya shigo don ya suturce shi ko don ya kalle shi ya masa dariya.
Mm. Wato malam nan kake so ka zo.
Nan nake so na zo.
Wato abin da ya kamata shine a zauna lafiya, ta suturta shi ba tare da kwashe sirrinsa da ya yaye masa zani a kasuwa ba.
Yawwa, wanda shi ne zai shigo da maganar me wani ya shigo, ko iyaye ko wane ne ma zai iya shigowa.
Wani ya shigo, ko iyaye ko wasu iyaye. Inda ta ɗauke shi a matsayin wato wanda take jin tausayi, za ta tausaya masa, ta kare shi da sauran shi, shi ma ya tausaya mata ya kare ta.
Yawwa, yawwa, ko kuma shi ɗin. Yawwa,
To kaga ba zai kwashi sirrinta ya je ya yaɗa har wasu su shigo.
yawwa, har da zai ba wani ƙofa ya shigo ba.
Gaskiya.
Saboda me? Akwai abin da muka faɗa shine al-istiqrar, zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali a tsakaninsu, sun iya mu'amala da dukkan abin da yake gudana a tsakaninsu.
Mm. Haka. Gaskiya, gaskiya ne.
Yawwa, so wannan ta wannan nahiyar kenan, Malam Hamza.
Eh, gaskiya ne.
Ka gani?
To idan aka koma abin da ya shafi, zan so in maka tambaya akan abin da ya shafi tsayuwa da kai. Abin da nake nufi da tsayuwa da kai shine, shin akwai buƙatar wai wato ma a zo a rinƙa koya musu rayuwar auren ne ko kuwa?
Eh, ma'ana kamar kana maganar cewa shine yanci kenan.
Eh, yawwa, 'yancin zamantakewa.
Yancin zamanta. Yawwa,
Shin sai wasu sun zo sun koya musu ba su da 'yanci? Sai wasu sun zo sun shiga sun yi musu, sun tsoma musu baki, sun musu shigan shantin ƙadangare?
gaskiya ne.
Ko kuwa a'a su daga a yi musu shiga shara ba shanu, ko kuwa a bar su su yi rayuwarsu, yaya asalin abin yake?
Ko shiga shara ba shanu da ake cewa a Hausa. Eh, haka. To, wannan tambayar ita ma tana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Mm.
Mu dai musulmai ne, kuma duk wani abu da za mu faɗa Bayan kallon, wato zai zo ne bayan kallon Alƙur'ani, bayan kallon hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haka. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ko waƙi'i da su al'ada da su waye za su zo ne bayan waɗannan.
Haka.
Domin idan suka ci karo da nassin Alƙur'ani ko hadisan manzon Allah, to suna jin jiki, suna matsawa su ba nassoshi mai wuri.
Sallallahu alaihi wasallam. Wuri. Haka.
Idan ka ɗauko Alƙur'ani mai girma, Malam Hamza,
Mm.
ina ga muka kallo shi gaba ɗaya, ai dai ba za mu ce ba maganar babu wasu ayoyi da suka yi magana akan rayuwar aure tsakanin ma'aurata ba.
Ƙur'ani cike yake da rayuwa.
Mumtaz, Ƙur'ani cike yake da irin wannan, sawa'un ta wasu da ya buga mana misali, sawa'un abu da ya zo da shi general am ya shafi duk wani mai aure, ko an keɓance wasu an faɗi wani abu a kansu.
Ƙwarai. Ko ina. Haka. Mm. Haka. Haka. Mm.
Idan ka ɗauko Alƙur'ani mai girma, ni dai a iya ɗan rashin ilimi na da ɗan ƙanƙanin hasashe na da bincike na da kuma bin ayoyin Alƙur'ani da ɗan tadabburi, shine na fahimci cewa Alƙur'ani duk lokacin da yake da magana a kan zamantakewar ma'aurata to da su yake.
Mm. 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 To me kake nufi da haka?
Yawwa, abin da nake nufi shine Alƙur'ani bai sa wasu mutane, iyaye ko ba iyaye ba, su zama cewa suna gefe, ya sa su su riƙa wato sa ido a kan rayuwar ma'aurata. Ka fahimce ni?
Na fahimce ka, amma ina buƙatar ƙara mana.
Ma'ana babu wata aya da na sani a cikin Alƙur'ani
Mm. Haka.
ko kuma wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zo yake nuna cewa idan aka aure, idan namiji da mace suka yi aure, to a samu wan miji da wan mata, ko uwan miji da uwan mata, ko uban miji ko uban mata, yawwa, su je su riƙa karɓo rahoton ya 'ya'ya suke rayuwarsu ta zamantakewa aure.
Sallah. Mm. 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 Duk sati, duk sati ko kullum su dinga kallon ya suke kwana. Mm.
Ka fahimta?
Yanzu na fahimta.
Ayoyin Alƙur'ani suna magana ne ga da ga da miji, yawwa, ga ma'aurata, ko gare su su biyu kabir, ko kuma ga miji ko ga mata.
Ga ma'aurata. Mm. Mhm.
Misali, Allah ta'ala yana cewa uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum.
Mm. Arrafatu
Da wa Allah yake magana a nan?
da ma'aurata.
Ma'aurata yake magana.
Mm.
Sai magana suwa ake ba taujihi a nan? Maza,
Haka.
ko ka ce ma da matan gaba ɗaya.
Mm.
Ga wata hukunci ya sauka, ga yadda za ku yi mu'amala da shi.
Haka.
Ko ba haka ba ne ba?
Mm.
Idan ka ɗauko Malam Hamza,
Ba a ce ku gaya wa ma'aurata ba, a ce ya ku iyaye ko ya ku yayu ko ya ku wannan sun yi kaza.
yawwa, ba a ce ku je ku samu ma'aurata ku tabbatar da cewa sun yi kaza ba. A'a, Allah maɗaukakin sarki ke cewa wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu.
Mm. Mm. Islah.
Wa bu'ulatuhunna, Allah ya ce kuma mazajensu, su suwa kenan?
Mm. Su mata.
Mata.
Haka.
Kaga ga miji ga mata, sai aka samu matsala, sai kenan sai aka yi saki.
Ga mata. Mm. Haka.
To yanzu wane ne zai zo ya mayar da matan nan gidan mijinta? Sai Allah ya ce ba ruwanku.
To. Allah gafarta malam.
Bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna, mazajensu su suka fi cancanta su zo su mai da su.
Ahaqqu bi raddihinna. Mm. Kaga fa har da akwai matsala ma fa.
Kaga yawwa, kaga akwai matsala.
Wato har lokacin da akwai matsala, to yaya kuma lokacin da ba a samu matsala ba?
Yawwa, kuma sai Allah ya ce fi zalika in aradu islaha, in mijin da matar suna son su zama sun yi sulhu.
Mm. Haka.
Ka gane kuma Malam Hamza?
Haka.
Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah.
Mm. Haka.
Sai Allah ya ce me?
Mm. Wallati.
Takhafuna nushuzahunna.
Mm.
Sai ya ce me?
Fa'izuhunna.
Kusuwa
Ku mazaje.
mijin mata ya ga matar shi ta fara mai rashin kunya, Allah ya ce to ka fara mata wa'azi.
To. Mm.
Bai ce iyaye su zo su shigo su mata.
Daga matsala ta faru bai kirawo wani sashe na uku ba.
Yawwa,
A'a, sashen miji da mata har yanzu dai ake.
yanzu har yanzu a ƙyale su su ci gaba da rayuwarsu kawai. Ni ne miji, ke ce mata, matsala ta faru, mu tattauna a tsakaninmu.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Mu tattauna a tsakaninmu. Wannan shine taujihin Alƙur'ani mai girma.
Gaskiya.
In ka ɗauko ayoyi, Malam Hamza, fala junaha alaihi ma an yusliha bainahuma sulha wa sulhu khair.
To malam, kafin ka ci gaba, kafin ka ci gaba da ayoyin nan da yawa, wai me kake ga dalilin da Alƙur'ani yake irin wannan magana ga ma'aurata kai tsaye?
Eh, eh, mm,
Duba da watakila za a iya samun masu ƙananan shekaru watakila, amma me yasa Alƙur'ani ya yi irin wannan?
mm, yawwa, yawwa. Abin da ya sa, Malam Hamza, shine ne idan ka kalli aure, ai a waɗanda ake wa aure masu hankali ne ko?
Eh, na'am, gaskiya ne.
Sai sun kai haddin sun zama mukallafu na shar'an,
Haka, sai an ɗora musu shari'a.
sai an ɗora musu shari'a.
Haka.
Ma'ana musulunci ya yarda da cewa masu hankali ne.
Mm.
Musulunci ya yarda da cewa sun san daidai.
Haka.
Musulunci ya yarda da cewa sun san ba daidai ba.
Haka.
Musulunci ya yarda da cewa sun san wuta, sun san aljanna, sun san zafi, sun san rana, sun san daɗi, sun san rashin daɗi, sun san mutunci, sun san rashin mutunci.
Haka. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka.
Saboda haka musulunci ya gamsu da cewa za su iya gudanar da rayuwarsu da kansu, tsaye da ƙafafunsu, matuƙar ba a samu wasu dalilai waɗanda za su zo su gurɓata wannan rayuwar ba.
Da rayuwarsu da kansu, su tsayu da ƙafafunsu. Eh. Mm.
Idan kuma ma an samu, akwai hanyar da musulunci da ya bi don ya magance su.
Shin akwai matakai? Ƙwarai, ƙwarai.
Kuma haka wannan abin yake ko a sunna, Malam Hamza, ko a hadisan manzon Allah.
Mhm. Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Ni dai ban sani ba inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya naɗa wasu su zanto, ko lokacin da ya aurar da Sayyidatina Fatima da Sayyidina Ali, ya ce to bara in riƙa zuwa ina jiyo me suke yi yaran nan, sai an saita tunaninsu.
Mm. Mm. Mm.
Manzon Allah bai taɓa yin haka ba. Bai kuma taɓa ba da wani taujihi ga iyaye cewa to in kuka aurar to fa kuma kuna da wani aiki na sa ido da karɓar rahoto na sati-sati, da karɓar rahoto na wata-wata, da karɓar rahoto na tam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na sa ido, zirga-zirga da shigo.
Ka gani?
To gaskiya ne.
Kaga a shari'a, Malam Hamza, kaga duk babu wannan kenan.
Haka, babu wannan gaskiya.
Musulunci bai kawo wannan ba.
Wato wannan fa ka gane kamar mun gama shirin yanzu.
Eh, eh, yawwa, gaskiya ne.
Da mun tsaya a nan to kamar gaman an gama shirin. Don da iyaye za su ba da dama cikakkiya ga 'ya'yansu su yi rayuwarsu wadda Allah ya tsara musu a matsayinsu na iyaye.
A matsayinsu nawa masu hankali.
Yawwa, su kuma ma'aurata kada su ringa kwasar sirrikansu da matsalolinsu kullum suna kawo su, za a zauna lafiya.
Eh, suna zuwa suna kaiwa. Yawwa, to kaga wannan gaba ita za ta kai mu, Malam Hamza.
Mm.
Kila na san kamata a ce kai wannan tambayar zuwa ga to meye sababan da suke jawo a samu me
Eh, irin wannan ɓannan.
irin wannan katsalandan ɗin da iyaye suke yi.
To a biyo mu bashin wannan tambaya bayan mun je hutun rabin lokaci mun dawo.
To, shikenan, Allah ya sa mu lafiya.
Masu kallon mu, Ni da Iyalina kuke saurara tare da Sheikh Magaji Falalu Zarewa, kuma in Allah da za mu je hutun rabin lokaci mu dawo don malam ya amsa mana wannan tambaya da ake bin mu bashin ta insha Allah, saboda kada ku yi nesa da akwatin talabijin.
وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.